La ilaha illallah Muhammadun Maulana. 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 La ilaha.
Ina za mu tashi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد
العقاب. Allah ya ce zalika bi annahum, cewa su wa'annan Yahuda na Banu Quraiza da Banu Nadiri da Banu Qainuqa'a da makamantan wasu munafukan Larabawa, Allah ya ce bi annahum, cewa su wa'annan shaqullaha wa rasulahu, sun saba wa dokokin Allah, sun saba dokokin manzan Allah. Wanda duk ya saba wa Allah akan dokarsa, ya saba wa Annabi Muhammadu akan abin da Allah ya ce isar da saƙo isar, fa inna Allah shadidul iqab. Allah mai tsananin iya azaba ne ga bawan da ya kangare mai yayin da ya kama shi. Na'am.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
In ma qata'atun, wato da Allah ya ce za a kama wa'ancan garuruka, sai Yahudu da Nasara suka haɗa kai da munafukan Larabawa suka ce wancan dabinan Ajwad, ka san shi manzo Allah ya shuka, suka ce duk aje a ciccire shi, in dare yayi aje a ɓaɓɓalle shi. To sai Allah yake ga annabi abin da suka karkatse ko suka sassare shi, an gane, min linatin, daga wannan dabinan, an gane, auta muha, ko kuma suka batta ƙa'imatan a tsaye ba su taɓa ta ba, ala usuliha, akan kafarta suka bar dabinan. To ka gaya musu ya Annabi Muhammad, fa bi iznillahi, wannan da izinin Allah ne, dama ba za su iya ba. Kuma ka ce lalle Allah zai kunyata wa'annan munafukai da kafirai wa'anda suke fasikai tun anan duniya, ba sai an je lahira ba. Na'am.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليهم من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء
قدير. Wa ma afa Allahu, abinda Allah i bayar da shi dangane da ganima, ala rasulihi, bisa Annabi Muhammadu, shine ma'aikinsa, minhum, daga cikinsu. Kasan idan aka fita yaƙi, idan dawakai ba su kai hari ba, sai aka samo ganima, to ba ta mayaƙa ba ce wannan ganima, ta Allah ce, ta Annabi Muhammadu ce, ba a bi kowa.
Sai dai wanda shi annabi ya gani a cikin ba'afa'un nas, rona na mutane, cewa na a bashi raƙumi kaza, wane doki kaza, wane a bashi bawa, wane a bashi baiwa. Amma in dai yaƙi aka fita, sai aka kamo mutane ko aka kamo ganima ba tare da dawakan sahabbai sun kai hari ba, to ba a raba wannan ganima. Ta Allah ce, ta manzan Allah ce. Yasa a nan Allah ya ce abin da aka samo na ganima daga gare su kuma ba tare da dawakai sun kai hari ba, wala rikabin, ko raƙumai ba su kai hari ba, to walakin Allah yusallidu rasuluhu, Allah yana sallada ma'aikinsa ne ga wannan dukiya alamar ya sha'u, ga wannan Allah ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne akan wannan tsarin da yayi. Ci in kun fita an samo ganima da ku an yi yaƙi, to a raba da ku. In kun fita aka je aka yi yaƙin aka samo ganima ba tare da an wa kowa haka ba, to duk sabai ba rabanku a ciki. Wannan ganima ta Allah ce, ta Annabi Muhammadu ce. Sai wanda suke kuma raunana da wannan kuma suke gashi nan dai ma Allah zai faɗa. Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله
shadidul iqab. To kaji yanda Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi, ganimar da Allah ya bayar da ita ga manzansa min ahlil qura, daga ma'abota alƙaryu, hakan an kama, to wannan ta Allah ce, ta annabi ce. Wanda suke kuma Allah ya bayar da ita ga wasu mutane wanda annabi zai kalla ya raba musu, to nan ba raban aganiya, wato wanda suke masu kuɗi ne ba su a cikinta. Kamar a ce a sabon akwai masu kuɗi ko, to ba a raban ganima da su, su dama ba a ba su, sai dai in wanda suka je ijtihadi aka yaƙi ne, to ana raba wannan da su. Wasu kuma an baya take a nan sai ya Rasulullahi, wane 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 ya fi mu buƙata, a ba su. Kaga ka sabai dama suke yi. An gane, an je Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya tura da takarda, ya aike Haris ibn Umair al-Azdi, yace ka ɗauki wannan wasiƙa ka kai ta Busra wajen sarki da ike mutata can wajen Ma'an. Ya tafi, sai da ya ɗau wannan wasiƙa yana zuwa Ma'an sai haɗu da Shurabil ibn Amrul Gassani, sai ce kai waye kai? Sai ce ni ne Haris ibn Umair al-Azdi. Me hannunka? Ya ce wasiƙa. Waye baka? Manzan Allah. Wa za ka wa sarki? Ce kawo ta. Sai ce a'a, ni ma'aikin annabi ne, bai taɓa bani wasiƙa ban kai ta hannun wannan nabi ba, haka ko ba zan baka ba. Sai ce a ko za ka ba da ita, wannan wasiƙa za ka ba da ita yanzu. Ce ba zan baka ba. Ba za ka ban ba? Ya ce eh. Sai falla takobi, shi Shurahbil kenan, izare takobi, ce to kai Haris, yau za ka mutu. Ice na da in baka wannan takaddar ina sanan danka ma kwara in mutu, annabi ya san mutuwa ne ba kin biyayya ne masa ba. Ka san su suna riko da maganar manzo Allah. Akai akai ibayar dan kan ka ce me, sai Shurabil itara man mutane, yace duk ku zara takobi a kashe shi kuma a ƙwace takaddas a ga me yake cikinta. Shirabil da ya ga wannan, Haris da ya ga wannan, ga takarda a hannunsa, Wasiƙar da manzon Allah ya bashi kenan. Da ya fakaici idansu sai ya kan bishiya. Suka kewaye bishiyar da makamai, suka ce a sassara ta bishiyar, a saro shi. Ya hau can ƙoluwa, kankace mai aka kace-kace da bishiyar. Ya faɗo ya hango wani kogon dutse ƙato, ko su ba sa zuwa gun. Ito a guje sai shige kogon dutsen. Suka taru akai akai ya fito ya ƙi. Shirabil ya ce ku ɗauko gumaguman itatuwa, aka ɗauko, ce ku haɗa wuta a rinka busa ma hayaƙin, hayaƙi bala'i ne, in bala'in ya samu da kansa zai fito. Kaji ban da aka yi jakadan manzan Allah, aka haɗa hayaƙi a bakin gun, aka rinka busa masa hayaƙin, idansa iciccika, shi kuma ba zai ƙona wannan takardar ba, shi ba zai binne ta ba. Ya fito ta cikin wutar, sai kuma hawa bishiya, sai ya ciri itace ganyen ice, wato sai ya fiƙe shi, yi kamar alƙalami da shi, sai ya soka wasiƙar, sai ce ya Ubangiji, Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam bai taɓa bani wata wasiƙa in kai wannan bai wani ba, amma na ce sai na bashi, ni ko ba na so in bashi, amma ya Rabbi ina roƙonka wannan takardar Allah isan mun da ita zuwa hannun manzan Allah, jefawar tawa isarwar taka. Suna kallonsa, ice bismillahi, sai saki takarda ta tafi war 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 war, ana kallanta. Da yake ba su da hankali suka kai mata jifa da mashi kibiya, cillawa ake wai a samu wannan wasiƙar. Kaji wacce aka ce bismillahi, bismillah za ka samu? Ai ba za ka samu bismillah ba. Annabi ina masallacin Madina sai ce inna lillahi wa inna, ya ce an kashe mun manzona da na aika. Ya ce ku zo mu fita. Ana fita sai ga wasiƙa daga yamma ta to gaban annabi cak, sai ta dire. Annabi ya ɗauko ta izare, sai ce an kashe min Haris ibn Umair al-Azdi, ban taɓa aika wani ma'aiki an kashe shi ba sai shi, kuma na ji ciwon kashe min shi da aka yi, saboda haka wa'annan mutanen ba za mu ƙyale su ba, wajibi a je a yaƙe su. Kankace mai annabi ce a kira askarawa, aka kirawo askara, ya haɗa mutum 3,000 shi manzo Allah. Sai ce ina Abdullahi bin Rawaha, ya ce gani, ce zo. Ina Zaidu bin Harisa, ya ce gani, ce zo. Ina Jafar ɗan Abu Talib, ya ce zo. Aliyu ice na ɗaura mun farar tuta ta la ilaha illallah. Sai dai Ali kama tuta ya ɗaura ta can sama tana fulfulawa. Annabi ce Zaidu bin Harisa ce ka ɗauki wannan tutar ka riƙe ta. Kai jama'a ku yi mabiyayya, in an kashe Zaidu bin Harisa, Abdullahi ibn Rawahata ka ɗau tuta. Idan an kashe shi, Jafar ɗan Abu Ɗalib ka ɗau tuta. In an kashe shi ku taru ku ware wani wannan kuka amince mas ku ba ya tuta. Wannan ba Yahudi yana tsaye ce wannan in annabi ne wa'annan da ya lissafa wallahi duk sai an kashe su, duk sai sun mutu wa'annan. Tun da ka ji ya ce an kashe wane, wane ya ɗauka, in an kashe wane ya ce matattu ne wa'annan. Kaji yanda ba Yahude ne ya faɗi wannan maganar. Annabi ce to ai shiri, kowa ije ya shiri. Annabi ya taka sabai ya ce Allah ga su nan za su tafi, Allah ka tsare gabansu da bayansu, ka tsare damansu da hagunsu, yanda suka tafi lafiya Allah ka damun da su lafiya. Ka san an gama magana. Aka zo annabi ya tsima su, ce Allahu akbar, suka faɗa, ya ce ku tafi da wannan kalmar, in kun faɗe ta ƙirazan kafirai ina raunana. Annabi ita kamu sai da ya kasu hassanatul wada'i ya kasu nan, sannan ya ban kwana da su. Sabai suka tafi, annabi ya dawo. Shi kuma can Haris ibn Umair al-Azdi suka samu irin itacen nan, suka samu dusra. An san dusra ko kusa? Can a ƙur'ani ya ce wa dusur wa mallahu ala zata wa dusur, haka ƙur'ani ce.
Muka ɗauki jirgin Annabi Nuhu wannan muka kakkafe gefukansa da ƙusoshi, haka dama Allah ya ce. To saboda haka suka ɗauki ƙusa aka kafa ta jikin ice, suka kafa masa aka, suka kafa masa anan. Shi Haris fa jakadan na manzan Allah, suka yi fata-fata da shi a nan Mutata suka kashe shi. Shi sa aka ambaci yaƙin Mutata. Wasu ce kuma yaƙin Ma'an, amma Mutatan shine mashahuri. Saboda haka annabi ka sai tulodai suka ban kwana suka taho. Sun zo daidai Ma'anu, daga Ma'anu zuwa Mutata zai kama mil 10. Suna zuwa nan sai suka tadda Shurahabil ibn Amr al-Ghassani, wanda ya sa a kashe Haris, ya tara runduna mutum 100,000, su kuma su 3,000 ne. A watan Jumada Ula shekara ta 8 da hijiran manzan Allah aka yi wannan yaƙin. Kaji fa? To, sabai suka ga nan, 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 nan mutum 100,000 sun kewaye mutum 3,000, ya za a yi wannan yaƙin kuwa? Ka san ko za a fafata? Suka zauna can sai suka ga wata ƙura ta taso daga yamma, tukkukukuku. Ashe Hirƙal ne kuma aka aika ma izo da mutum 100,000. 100,000 ga 100,000 nawa kenan? To wallahi su suka kewaye sabon nan 3,000. Sai suka raba nan 50,000, can 50,000, nan 50,000, nan 50,000. Sabbai suna tsakiya. Sai wani daga cikinsu sai ce abin da za a yi, mu rubuta wasiƙa mu tashi mutum ɗaya ibi ƙarƙashin dare i kai annabi a bamu madadi. Kun san madadi daɗi. Abdullahi bin Rawahata sai ya miƙe ce Allahu akbar. Annabi ba ya san da aka ba ituro mu, ba wani madadi da za mu nema sai ice mun saba masa, mu tafi ko a kashe mu ko mu nasara. Kuna ji fa ce Allah ya tsara gaban mu da bayan mu. Ishajja'antar da su, i ba su shaja'a a ransu, ce mu tafi haka. Shikenan magana ta ƙare. Kumanda Zaidu bin Harisa ya ce an gama a tafi ɗin. Suka ga wa'annan sabai su 3,000 a tsakiya ‘yan kaɗan, ga jama'a 200,000 ta kewaye su. Ba dole kai ka ba Allah ba, Allah gafarta malam, wa'ancan sabon sun yi magogwar maya, sun dasa maka la ilaha illallah, kana zaune kai gara ɓasa fa kake ɗiba. Su ba kaji, to wallahi su kaji ba. Yanzu nan Allah gafarta malam, makamai suka gani manya-manya, amma makaman su tunaninsu ma su shahada su tafi wajen Allah. Yaya mu ne? Gora za mu gani ka yi mutum ya ce to ne ba a san na tuwo ba wallahi. Ka gani? Amma su wancan shaja'ar ransu kawai su faranta manzan Allah an yi yaƙi. Suka to wa'annan Hirƙal ya ce Shirabil ya za a yi da wa'annan mutanen, kakka masu za a yi koyaya, suna ganin za su kamu a hannunsu. Ga tuta a hannun Zaidu ibn Harisa. Sai to aka gangara ta kwari, wa'annan suna bin su suna tsare da su, sai da suka je har zuwa Mutata tsakiya wani shashin ruwa ne. Sai da sai ce to jama'a ku waro mutum 1,000 da sauri. Aka waro, ya ce ku tsaya tsaye, mutum 1,000 kwawo kan dawakai, mutum 1,000 ku durƙusa a kan ƙafa ku, yaƙin durƙuso za a yi. A'a, wayancan mutane suka ga kaga mutane yan tsirari sun yi wani irin kaso, 1,000 a kan doki, 1,000 a tsaye, 1,000 a tsugune, a durƙusha, kowa ya durƙusa haka, ga kwari da baka, ga kibiya, ga mashi a hannunsu. Zaid bin Harisa ya ce to kamar yadda annabi faɗa kun sani, in muka yi nan wannan sansanin nasu kar mu ja da baya sai mun je ƙarshen inda suke a tsaye. Kuma kun san annabi ya ce duk wanda ya mutu bako ne na Allah, Allah ne zai karɓe shi, shi zai ba shi abinci ya ba shi sha, don duk wanda ya mutu agun la ilaha illallah ba mutuwa yi ba. Wala tasibanna, menene Allah ya ce?
La tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat.
Haka Allah ya ce.
Bal ahya'un inda rabbihim
yarzuquna. Kaji yanda Allah ya ce la ilaha illallah. Sabon nan kaji wanda Allah ya ce kakkui zaton wa'anda aka kashe mun agun yaƙi matattu ne, bal Allah ce ba a mace suke ba, ana suna zuwa gona Allah ce sun raya su.
In tashe su, in canja musu yanayi, in ba su kaya, in ba su abinci, in ba su abin sha har zuwa tashin alkiyama. In ba a nan ka mutu ba, wannan hidima Allah ba zai ma ita ba. Isa ga ashe mayaki idan ya kai shi kabari aka sa shi, Allah hidima yake masa. Hidima ake mas. Kuma wannan aya ba dan ta Qur'ani ba ce sai a ce ma ƙarya ne. Ba za a ce ƙarya ba ne? Ka mutu a ce Allah ya tashe ka, ya canja ma ka, ya canja yanayinka, yana baka abinci, yana baka abin sha, kai baka san ma ka mutu ba. Nan ko kai mutuwar farko.
فرحين بما
Haka Allah ya ce. Allah ya ce fari na ko?
بما آتاهم الله من فضله.
Allah ya ce sai mu sa musu wani irin nishaɗi saboda abin da na ba su daga farfajiyar la ilaha illallah. Da Allah ba su rabanta ba wa'annan. Duk sabon da ya fita irin wannan yaƙi, ai magana ta ƙare. To wannan fa sahabbai ne, ya kuma Annabi Muhammadu? Shi yasa aka ce duk ranar Litinin, duk ranar Litinin Allah sai ce da mala'iku 70,000, ku ɗauko Annabi Muhammadu a kashi wata farfajiya ta dausayi i zauna, ina ƙyalli ina sheƙi. Sai Allah ce ku gaya man me al'ummarsa suke ciki. Sai a ce ya Rasulullahi, wane ɗan wane daga Litinin zuwa Litinin ya ma salati 100,000, wane ɗan wane ya ma 50,000, wane ɗan wane ya ma 30,000, wane ya ma 500, wane ya ma miliyan 1, wane ya ma 10. Ka san ta ɓaci. A sati ɗaya kawai Annabi salati 10, ai ka lalace. Lalacin ma na ƙarshe. Ana faɗar dakaru na gaba-gaba kusa da Annabi, ina kai ina salati 10? Ka san wani ma sai ya ce in kai ɗaya ka ba da farilla, wai dan ya hana ka yin salatin ne fa. Ba gara ɓasa a gun Allah fiye da salatin Annabi Muhammadu. Wannan Allah ike yi, mala'iku suke yi, ice kuma ku sa ni ku ce na yi. Ba sa Allah yake ba? Kai ma fa umarni kake bai Allah, Allah yi, ice to. To shi ya yadda ka sa shi ya yi. Duk wanda zai salati sai yake cewa Allahumma salli, ba kake cewa ba Allah yi salatin kuma ya yi. Shi ya ce ka ce ni na yi, ba wanda ya san salatin sai Allah. Duk malamin ba ma in ba ku aiki, in kun tashi gobe ka je gun malamin da ka san malami ne, ka ce akar makalla, wai ita salli ɗin nan a fito min da ita ma a fasa sadun ɗin, a fasa shi, la'un ɗin a fasa ta, wai a ga me take nufi. Wallahi ba zai iya gaya ma ba. Ai in yi gaya maka sai ya rikita kan addini. Allahumma salli iya nan ka ce itona ma, sa zai ce Allah yana salati, in ka ce kamar ya, sa ce to na sani. Haka zai ce maka. Wani sirri ne tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. Da za ka san abin da nan gun yake nufi, wallahi sai kai mamaki. To kuma wannan aka hana ka yi, ba a cuce ka ba? An cuce ka ai. Ai ka riƙe salatin Annabi dare, rana, safiya, yamma. Alhamdulillah, ka samu dacewa. To ƙarshe wa'annan sahabbai, Zaidu bin Harisa ga umarnin da ya bayar. Ya ce in an yi nan kar a tsaya, duk rintsi in mun mutu mun zama baƙi ne na Allah, ko mu da ganima. Na ba da umarni a tafi, ga tuta tana fulfulawa ta la ilaha illallah. Wa'annan su kuma suka danno gaba ɗaya akan su murƙushe wannan tsirari guda 3,000. Ban san wannan ba kyau. To su ai mutuwar ba akan komai take ba. Su ko yancin duk wanda aka harbi ɗayan ɗayan ya gani guduwa yake. Su ko ba sa wannan. Kana caka sahabi kibiya, ƙoƙari zai girgiza ta izare ya jefa i koma yaƙi. Haka sahabbai suke fa. Da suka danna fa ji kal kal kawai takobi kake ganin da kibiya tana yawo a sama. Sai da Zaidu bin Harisa je ƙarshen inda ake duk wajen, sai da ya kora mutanen wajen. Sai suka ritsa shi a baya. Shi kaɗai suka rufan masa sama da mutum 100,000. Suna sara, suna kai sara, ya haka da tutar. Yace ya Ubangiji, tutar nan in ta je ƙasa za mu ji kunya. Annabi Muhammadu ne ya aiko mu. Allah ka riƙe tutar nan abu wanda ya kamata. Sai Allah ya ƙirƙiro mala'ika sabo dal. Yace karɓi tuta a hannunsa. Ka ji wayan da sahabbai suke. Ya karɓi tutar sai ya rinka kamar ka ɗau abu.
Ka ce da yaro kama, sai ka cilla, an yi zo nan sai ka cilla, sai ka cilla. Haka haka mala'ikan ya rinƙa yi. Suna ganin tutar za a sare ta, sai ya cilla ta nan, in sun kai mata sai ya kwaɓa ta nan, sai da ya danƙa ta a hannun Abdullahi bin Rawahata. Abdullahi bin Rawahata ya ga tuta a gabansa tana fulfula ta la ilaha illallah, a gefenta sai ya ga jini, to ya san an kashe Zaidu bin Harisata. Sannan ya karɓa, da kora ta kora suka yi baya, sai ga mutum 30 sabai sun kashe, an kashe musu mutum biyu, da shi Zaidu da wani, su kuma sun kai 30 a cikin mutum 200,000, su kuma su 3,000 suna duk inda ka ji kabbara to sahabi ne agun. Suka kewayo suka dawo wani tudu, wani ɗan talli, sabai suka tara sansaninsu a nan. Su kuma wancan rabon da suka yi 50,000 sai ga su a gu ɗaya, su ma sun tattara. Da Abdullahi bin Rawahata ya karɓa sai ya ce to kowa ya hau kan doki, kowa ya hau kan doki, ni kuma za mu yi nan za mu fita. Yanda zai dubi ne Harisa ya kuma annabi ce ka a saba umarninmu, ni ma idan muka yi nan sai mun je ƙarshen inda gun yake, kar ku saurara musu, ku yi kabara Allahu akbar, sai suka danna. Haba ai yin wannan, ka duba ƙarfin Hirƙal sarkin Rum, ka duba shi Shurhabil waziri ne, da ya ji kabbara sai suka ga kamar gun yana girgiza. A nan Allah ya ce Jibrilu ɗauki mutata gaba ɗaya kai Madina nuna annabi Muhammadu. Ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya babin yaƙin mutata, za ka ga wannan karatun na gaya ma. Mutatan aka ɗaga fa gaba ɗaya tana can, aka ɗauko ta aka Madina gaban annabi Muhammadu, ya ga inda wa'annan gwarazan nasa suke fafata da wa'annan kafiran. Annabi iga mutane zallan kafirai ko ina su ne, amma ga sabai kaɗan suna biyo wa'annan wahala. Kai, la ilaha illallah wasa ce? Ba wasa ba ce. Me yasa ka ga malamai yadda suke gwara kanmu ba haka muke so sai mana ba? Su ziga mu, su tsuma mu inda wa'ancan sabon suke, su ba mu caji. Haka muke so mu, amma ba su ɗan ɗauko shirme suna gaya mana ba. Yanzu wa'annan da suka yi duk nan ba shauƙi muke, ina ma muna cikin su ba. Ai shauƙi ake yi, haka ake son to tafiya, ka haɗa kan al'umma annabi, haka ake so. Kowanne ka ce ga yanda suka yi, ga yanda suka yi, sai mutum ji ina ma ina zamanin nema. Haka fa aka ɗaga annabi ya ga yanda aka yi, har umarni manzo Allah ya rinka bawa. Ice Abdullahi bin Rawaha bayan dutsen nan kaza za ka yi. Ice ai ku ga annabi nan, annabi ko yana Madina. Eh, kuma gashi na ba da labari. Ka ji ba? Sai da ije dandarin inda ba kowa, a nan shi ma suka ritsa shi Abdullahi bin Rawaha. Inda Zaidu bin Harisa ya shi ma haka ya gasaran ane masa, amma ya ƙi sakin tutar, ito na ƙasa, ito na ƙasa, ya shi ya kafa ta. Ya ce Allah ga tuta nan ta manzo Allah, Allah kar ta je ƙasa, in ta je ƙasa za mu tafi ba nauyi jikinmu, za a ji kunya ko mun saba annabi. Yanda Allah ya ƙirƙiri sabon mala'ika tal, sai ya ƙirƙiro wani ce karɓi tuta a hannunsa, je kai ta inda za ka kai ta. Mala'ikan ya rinka yawo da tuta, su kuma kafiran sun san in tuta ta je ƙasa to sun yi nasara. Tuta kuma suka ganta tana yawo akan iska, ba sa ganin mala'ikan. In sun kai sara sai ta koma can, sai a'a, in sun kai sara sai sari iska. To mala'ika ne sai danka ta a hannun Jafar ɗan Abu Ɗalib. Da ya karɓe ta shi kuma aka koma ta baya, Jafar itara mutane sai ce da su abin da za a yi, ku yi haƙuri, rabi su sauka ƙasa, rabi su hau kan dawakai. Wannan shi zami, na ƙasa suna aiki, na sama suna aiki. Mutanen nan suka tsorata, suka firgita, sun ga sahabi sai ya daka tsalle daga kan doki. Akwai wanda ma yake juyi irin guduman nan da yara suke yi. Ka san fa sun yi tirenin su ma ba ƙaramin tirenin ba. In suka to a guje a guje, mutum ya daka tsalle ya juya sai ka gan shi akan doki. Sai kafiran su haka ce, a'a ka gan su ko nauyi ba su da shi. Eh, Allah kuma nan jikinsu ne ya karɓi la ilaha illallah. Haka Jafar Ɗayyari ya yi, ya ce a hau, aka hau fa aka danna a guje ana kabbara. Ai Shirabil sai ya juya, Hirkal ya juya a guje. Da suka rinka yin wani irin aiki sabon manzan Allah har can canja suka rinka yi.
Wallahi duk kafirin da suka bi in ya faɗi ya tashi daga aiki. Kuma ka duba fa 'yan uwa, mutum 3,000 fa, mutum 200,000. Ka ga fa karatun. Wannan Hizbullah ce, wannan runduna Allah ce, waccan hizbu shaiɗan ce, waccan runduna ta shaidanu ce, masu yaƙar Allah ai shaidanu ne. Aka yi yaƙin, yaƙin ya ba da sha'awa a gun sahabbai, sai da aka je ƙarshe Jafar sai wani saran ma hannu nan, sai ina jale-jale fata ce ta riƙe, sai ga za ta ɓata man lokaci, ya take hannun ya tsinke fata sai ya bashi a nan. Jafar ɗayan yi lallaɓo ta hannunsa ya kuma labta mata takobi a nan, hannun ya kuma fita ya take shi ya tsinke, ya haɗa tuta a dungulmunsa haka ya riƙe haka. Ka ji da wannan sabon suke. Ai wallahi nan duk wanda aka yi gora ɗayan ya fita a guje ba zai tsaya ba, ba zai tsaya ba, Allah gafarta wala. Amma ka ji wani irin mutum, ai shi sa Annabi Muhammadu ya sa masa Ja'faru Ɗayyari, haka ya sa masa, ya ce ran alkiyama Jafar Allah zai ba shi wani irin fuka-fukai na mala'iku a nan, zai to taron alkiyama ƙof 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 ƙof, a ɗaga kai, Allah ce ga Jafar Ɗayyari nan, wannan izaɓe mu, i sallama mana, i miƙa wuya gare mu, ya san mutuwa zai, ka san Allah yana so ga a kansa ka sallama. To an cire ma hannu yana lage-lage ka take akan kafa la ilaha illallah. An sare ɗayan ka tsinke ka bar shi a nan. Tuta ga ta ka haɗa dungulmi da dungulmi, jini ina zuba ka riƙe. Wani izo ya kafa ma wuƙa a nan, ya tsarga ma baya, sai ya riƙe tutar da bakinsa. Baya so tutar ta je ƙasa. Ka ji ba, Allah gafarta malam. Eh, haka da tutar tana bakinsa, wallahi sai da aka samu sara 77 a jikin Jafar, amma wallahi tutar bata je ƙasa ba. To ka ji ba, mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, mai ƙarfin imani ne. Wajen ye wani iri. Ƙarshe shi ma me ya ce? Ya ce, ya rabbi, bayan da zan Allah ka gani, duk ƙoƙari na kar ta je ƙasa. Allah ya ƙirƙiro sabon mala'ika dal, ya ce karɓi tuta a hannunsa. Shi ma mala'ika ya karɓi tuta ta a hannun Jafar Ɗayyari, ya rinka wasa da ita, ina cilla ta sama, suna ta kai mata sara, ba inda ta tsaya sai gaban a ƙaramar ajalani. Shi kuma ya karɓi tuta ya riƙe ta ba kowa. I juya sai aka taru. Dama Annabi Muhammadu ya ce idan har wa'annan ukun suka rasu, to a samu wani kuma daga ciki a yi taro a bashi tuta. Sai aka ce to ai kai Ibn a ƙaramar ajalantun tuta tana hannunka, mun yadda da kai. Dama Annabi ya riƙe hannunka ya ce ya yadda da kai. Yanda Annabi ya yadda da kai mun yadda da kai, riƙe tuta. Sai ce to ya za a? Aka ce kai ne kumanda fa, duk yanda ka ce ai haka za a yi. Sai ce to shi shawarar da zai baya, kowa ya kwanta ƙasa. Ka taɓa ganin yaƙin birgima? To kuma kumanda ne dole a yi. Sai ga sabaya ƙasa suna birgima. Sai wa'annan kafiran suka ce a'a, wannan wani irin mutane ne, ku kwanta ku da za a kashe ku kuna kwance a ƙasa. Ka ji ba? Suka rinka birgima a ƙasa ba, ga takuba suna kaɗawa. Haka suka tafi, wannan yenan sai ka murgina nan, wancan i murgina nan, wancan i murgina can, kankace me sai ga kafirai suna guduwa. Suka je bayan kwari, bayan sansanin wannan kogi, duk kafiran suka taru a nan. Sai aka tsaya, sai aka ce sai a ƙaramar aljani ce to jama'a, kuma ga yadda suka koma can ya za a yi? Sai aka ce to kai fito, kai bako ne a gunmu, shine Khalid ibn Walid. A shekarar da i musulunta, shekara ta 8, ka san bai daɗe da manzan Allah ba, shekara 2 da Annabi. Kaga dai a baya ai a cikin kafirai yake, kuma duk wata gudunmawa kafirai baiwa. Daga baya zo ya karɓi la ilaha illallah a gun manzan Allah. To a wannan yaƙin sai aka saka shi a ayari. To sai aka ce to kai Khalid an san ka, zo karɓi tuta. Aka bai tuta, i karɓa ya riƙe ta, ice to ni fa ina da matsala. Ya ce da sabbai kun san matsala ta? Suka ce a'a. Ya ce in na ce a nan idan aka yi, in kai waiwaye zan sare maka faɗa.
Ko ku ban tuta ko ku bai wani. Kun yadda? Suka ce mun yadda, a yanda kake da rai haka muke da rai. Kuma inda kake so a kafa la ilaha illallah, mu ma haka muke so a kafa la ilaha illallah. Suka ce magana ta kare a yakan. Sabai ga yunwa ga kishirwa, wata aba kamar dorinar ruwa, katun katun kamar kifaye suka fito bakin gaba. Sabai suna can suna yaƙi, sai wani sahabi gangaro zai ɗebi ruwa ya wanke fuskarsa, sai ga wa'annan kifaye manya-manya an gasa su ma gaba ɗaya suna ɗisan mai. Sai ji a gefen kogin an ce wannan fa Allah ne ya ce a ba ku zo ku ci naku ne mayaka. Tun a nan duniya fa Allah yake musu wannan hidimas. Ina zuwa ya ce sahabbai kaza. Khalid ya ce ka ƙyale abincin sai mun gama abin da muke, mu ba yunwa ce a gaban ba, abin da yake gaban mu tutar la ilaha illallah. Sai ka kai azumi ɗaya, mu yanzu sai kai ta mutu yana zuba kansa ruwa, wai ya gaji. Ba haka muke yi ba. Kaga mutum rago malam rago, kaga sahabbai wallahi sai su yi kwana biyu ba su ɗanɗana ruwa ba, suna ganin mutuwa mutuwa tana kallon su. Me yasa kake ganin duk wanda zai gaya sahabi magana shi ma ba zai gama lafiya ba? Ya za su yi wannan ƙoƙarin? Ina ruwanka da su? Ka ce za ka taɓa su wai ka zauna lafiya, ƙarya kake. Kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Ah, to wanda suka zauna da manzo Allah, suka ɗauran, suka bai Allah, suka bai annabi, to waye kai za ka taɓa su Allah ya ƙyale ka? Ba zai ƙyale ka ba. To kaji bayan da aka yi. Khalid bin Walid ya karɓi tuta, aka fara gumurzu da shi fa, da kansa Hirkal yana can kan tudu. Yace kun san abin da za ku wancan mutumin za ku kashe. Wai Khalid ce in kun kashe wancan za a samu nasara, in bai mutu ba to mu ƙyale su mu tafiyan mu. Suka ga shi kuma Khalid ashe Allah ya masa wata mazaya a lokacin da suke zaune da Annabi Muhammadu. An wa manzan Allah irin askin nan haka, to ka san shi annabin amma aski ba za ga su masa a ƙasa ba. Kuma idan aka yi ta, ai Abdullahi dan Abbas da aka yi wani aski na annabi sai ya tattara su mas, sai ya tafi haka zai watsa, sai gun ya dare fau, yana so ya watsa ita ƙasar ta cinye abin. Sai ce a so kike yi, to na hana ki. Gashin kan Annabi Muhammadu sai zuba a bakinsa, kan yi zuba ruwa sai ji babu abin ya tafi kawai. Khalid sai ya samu guda ɗaya, sili ɗaya, sai ya nannaɗe sai ya sa a hularsa. Gumurzu da ya gumurzu, hular ta faɗi ta gangara ƙarƙashin wasu dawakai. Ya ce da su kuna ji ko wancan hular za a ɗauko, wallahi sai an ɗauko ta, ko duk za mu ƙare sai an ɗauko ta. Saboda me? Ya ce akwai wani sirri a ciki, kuma sirrin da yake ciki da za ku sai da kun yi mamaki. Suka ce to Khalid, kaidan hular ka ce ba hular ba, akwai sirri a cikin hular. To ka gaya mana me sirri? Ce gashin kan Annabi Muhammadu ne. Suka ce gaskiya ne, da a bar musu ko wani abu ya taka shi kwara mu kare gashi. Ka ji masana manzan Allah, masoya manzan Allah, wanda suka gane annabi, gashi fasili ɗaya, Allah gafarta malam. Kaji haka aka yi wata irin shiga, ana birgima ana sai da ɗauko wannan hula ya ɗora ta a kansa. Ka san in shiga in ka kai man makami inda wannan hula a kansa baya kaiwa kansa makamin, da ya juya shi kuma sai izabba haka. Yanzu yayan kaka. To kaji yanda aka yi, aka gama yaƙi tas, sabai suka samo raƙumai, suka samo dawakai, suka samo ƙananan dabbobi, suka kamo kuyangi, suka kamo bayi, sannan aka gangaro. Sai wani ce a nan fa akwai wata hidima da aka ce Allah ya mana. Khalid ce wace hidima ce? Aka ce namomin ruwa ne. Sannan ce to ku zo mu ga menene. Ana zuwa sai aka tadda manya-manyan kifaye tafka tafka, wani kifin ma ya kai rumfan nan dogo gashi nan kuma a gashe. Sai dai sabai iya fita haka ka ci, in ka ci ka san kifi ai salam ne ko ba salam ne? To sai kana ci sai ka ji da gishiri har da ɗan magi. To zaki zaka ji kamar na magi. Haka sabai duk suka rinƙa yi, wannan iyaga ici, wannan iyaga ici. Sai da aka zo gaban Annabi Muhammadu, sai wani yake cewa ya Rasulullah, ai yaƙin nan kaza ka. Sai Annabi ce in kun so duk ku tsaya an ba ku labari da abin da ya faru a gun yaƙin. Ka je ka duba Anwarul Muhammadiyya, in baka gani ba gobe ka ɗauko shi ka zo nan.
Annabi sai da i bayani akan yaƙin duk abin da ya faru, sai ya ce wallahi baka daɗa ba baka rage ba, inda ka faɗa ya Rasulullahi wallahi haka ce ta faru. Ka ji fa inda manzo Allah yake. Duk abin da i wasafa sabon ce wallahi ya Rasulullahi inda ka wasafa ɗin nan haka akai. Ka gani? To ka ji inda manzo Allah yake alayhi salatu wassalam. A wannan yaƙi da aka yi, annabi izo ya tara sahabbai ya ce to alhamdulillah, Allah saka muku da alheri, ku matso guna. Suka matso irin gumu kansu. Abubakar Siddiqu ya ce wallahi mutum huɗu ya taɓa haka, amma sai na ga hannunsa duk ya rufe taron wa'annan sahabban. Sai ce da ku muka rayu, da ku za mu wafati, da ku za mu tashi gaban Allah ran alkiyama, da ku za mu ba ku fas, da ku za mu tafi aljanna, da ku za mu zauna mai hira a dausayin aljanna. Ba sun dace ba wa'annan sabon? To haka sabon manzan Allah suke. Shi sa kullun yan uwa abin da muke so ka ku ɗin nan da kuke ganin ku haka, wallahi daban kuke. Duk wannan Allah ya cika zuciyarsa da ƙaunar Annabi Muhammadu, to ai ya gama samun riba, ya gama jin daɗi. Yanzu kunan duk wanne ya mutu nan ɗan aljanna ne, ba ɗan wuta a cikinku. To wutan mai ina ruwanka da ita? Wallahi ba ruwanka da ita. Duk wanne ya ce ka ce ƙarya ne, wutar ta gidansu ce. Kana son Annabi Muhammadin, za ka cuta wutar me? Ba ruwanka da wata wuta. Duk wanda ike ƙaunar annabi, annabi ya zamo abin tunaninsa, abin sansa, to wallahi aljanna ta saci. Yanzu misali, akwai Shehu Jazuli mai Dala'ilu, ai ɗan farauta ne, mutumin Andalus ne, Spain. Ɗan Najeriya ne ko ɗan Kano ne? Ba ɗan Najeriya ba ne, amma mafarauci ne, yana kan doki da kannukansa guda uku. I shiga daji yana farauta, kawai sai kannukan suka je baki wata rijiya suna son ruwa, sai sakko ya leƙa rijiyar iga ta yi zurfi, kuma ga ruwan ba guga ba igiya bare ya ɗaura a wani abu. Shi waje Jazuli zai ya hau doki zai tafi, sai wata mace ana ce mata sai da Amina ta ce saurayi zo man, ya baka sha ruwan ba? Ice ai ba guga. Ta ce sai da guga za ka sha ruwan? To zo ka sha ruwa. Ta matso ta leƙa rijiyar, ta ce ruwa taso saboda abin da yake nan ɗina, ruwa su ishafe baki rijiya. A'a, sai kalli kafar ta wai ko aljana ce. To ai mamaki yayi. Sai ce dattijuwa ta ce sha ruwa tukun. Ya ga ya taɓa ruwan, ruwa ne, ya ɗiba ya sha, isha da doki, isha da kannukansa, tana go ɗaya tana kan da ya gama ta ce ka gama? E, ya ishe ku? E. Ta ce ruwa dan abin da yake koma, sai ruwa ya koma. Sai zo ya same ta ya ce ke mutum ce ko? Ta ce a ni mutum ce ma. Ya sunan ki? Ta ce suna na Aminatu. Sai ce to, ice da Allah babu annabi ya mace, kuma ko da ita babu annabi bayan annabi. Da Allah na ji kin ce wai saboda nan ɗinki, me a nan ɗin naki? To haka ta ce mas. Sai ta ce wallahi daga daren jiya zuwa wayewar garin nan ne wa Annabi Muhammadu salati 100,000 su ne a nan ɗina, har yanzu ba su fita ba. Sai na leƙa na ce Allah dan abin da yake nan ɗina salatin nan Allah ruwan ya taso, shine Allah ya taso da ruwan. Ka ji ba? Ice to bayan nan ba ta ce shi kenan. To me kike wa Allah? Ta ce ba ne ma komai sai salatin annabinsa. Shi na riƙe. Ta ce kai wannan salatin in ka riƙe shi ba abin da Allah ba zai maka ba. Allah baya ibada, amma ya ce ya ɗora wa kansa wajibcin salatin Annabi Muhammadu. Kuma ya yi wannan salatin tun ba halitta halitta Allah ya ƙirƙiro iwa kansa salatin Annabi Muhammadu. To ka ji fa? Sannan Allah da ya tashi itara mala'iku da annabawa sai ce to wannan annabin tun ban halicce ku ba yake a gona, nake tema hidima, shi kaɗai zan wa salati. In ka soke Ƙur'ani Allah ba zai soke ma Ƙur'ani ba. Ko zai soke ma Ƙur'ani? Idan kai sallah Allah zai ma sallah, in kai azumi zai ma azumi, duk abin da kai Allah ba zai ma ba. Amma in kai salatin Annabi Muhammadu, kuma komai ina da geji bar da salatin annabi.
Kai iyayen da zaka iya kawai. Kuma Allah mawadaci ne, duk sadda kai kuma zai baka. Itara mala'iku ce, to ni na yi salati kuma na gayyace ku, waye halicce ku? Ka ce tsarki ya tabbata ai kai ne. Ya ce to na wajabta muku salatin habibi rasulullahi da ya kirkiro annabi Adam. Ya ce da Adam, ya ce na'am, kaga na sa sirrika a jikinka ko? Ya ce to ba dan wannan sirrin da na sa a jikinka ba kai Adam da ban kirkire ka ba. To ya ga haskaye a jikinsa ko ta ina ce hasken manzon Allah ne. Ya ce to na wajabta kai na salati, wajabci fa, ka san wajabci kuwa? Abin da ba ka yi shi ba da matsala. To Allah ya ce na ɗora kaina da kaina wajabcin salatin manzon Allah. Sai ya ce duk masu imani, duk mai imani sai wannan salatin. Ba a yi. To Shehu Zalilu zai bagun wannan matar sai ce kai, in ko wannan matar salatin annabi ne ba ta, bai kamata mace ta ketar jale ta shige ba. Ina zuwa gida sai ce da abokansa, kai wallahi kannukan nan na kana so? Ce na baka. Kannukan yi bayar. Ya ɗauko an garori na farauta duk ya bayar. Dama malamu malamu ne Shehu Jazuli. Sai koma karatu. Idu kufayi yake da ya gama. Sai ce to Allah wannan karatu da na ɗanye ɗan ƙwari ba dan komai ne ba, dan in fita neman haɗa salatin annabi Muhammadu ne. Sai dai wata 6 duk inda ya ji wani malami a duniya a wannan shashi nasu ya ji malami ne, sai ya je a karma kalla so nake aban salatin annabi kowane iri in kana da shi. Haka irin ka tara salatai iri iri kalla kalla, ya tara su ya tara su, da ya gama sai ce Allah wannan na bayinka ne da naka karɓa, Allah ni kuma ka sanar da ni wani salatin da zan wa annabi Muhammadu daban wanda babu shi a cikin nan. Shine fa ita kufa. Allah ka yi salati ga annabi adadin masu imani da wanda ma ba su da imanin. Ka yi salati ga annabi adadin zubar ruwan sama tun daga farkon da ka fara zuwa tashin alkiyama. Allah ka yi salati adadin ganyen bishiya na duniya wacce ta fito da wacce za fito nan gaba. Allah ka yi salati adadin yashin maliya. Allah ka yi salati adadin ƙasa tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai. Shi ne yake cewa, suke cewa ai ya zurfafa, wai ya zurfafa. Sai ya ce fa Allah ka yi, ba sai ya ce ni ne wa annabi salati adadin yashi ba, sai ya ce Allah ka yi masa adadin, in Allah ya faɗi kalma ɗaya sai ta ninka yashin so 1000. To Allah ne fa mai kun, in ya ce kun yu kun bari shikenan. Ba haka Allahu yake ba, kun bai kuni ce da shi. Yanzu wata aya sai ya ce in na ga dama zan tafi da ku gaba ɗaya ku mutane. Haka ya ce, ice in kashe ku duk duniya a sakan, in yi sababbin wasu al'umma a sakan, ko ba tare da an yi aure ba wata ta haifi wata, Allah ce ba sai na yi wannan ba. Kuma akan me Allah ya faɗi wannan? Akan an taɓa annabi Muhammadu ne. Ice zan tafi da ku in hallakar da ku in yi sababbin al'umma fil. Kaji ba? In ba a bari ba kenan. To kaji. To kaga kenan ashe shi annabi sallallahu alaihi wasallama da kake ganin sa wata irin garkuwa ne ta duniya, garkuwa ne ta lahira. Wannan mutumin da ya gama dala'ilin nan nasa sai je makaranta gun Shakka Muhammad malaminsa. Akar makallahu wata tsaraba muka yi manzo Allah muke so a duba. Malami ce ta me? Jazuli ce a salatin annabi ne. Sai salatai ga suna ana ta yi. Sai akar makalla duba za a yi. Malam ya karɓa ya duba da almajirai. Suka ce to akar makalla an ka bari da la'ilin nan ya fita, wannan zai shafa sunanka, wallahi an daina jinka. Shi kawai za a rinka ji. Kaji fa suka sawa malam hasada a ransa haka kawai. Annabi fa aka yi wa abun ina kai na hasada ba sai ƙarfi gwiwarsa ba. Da ya tafi ya ce to Jazuli ka je za mu duba. Malaminsa ne ba. Sai suka kulla da almajiran suka ce akar makalla abin da za a yi, wallahi in ka bar da la'ilin nan wannan ya samar da la'ilul khairati wa shawariqil anwal fi zikir salati ala nabi. Yace in ka bari abubuwan da suke cikin nan mutane suka fara yin sa to yaɗuwa zai ba nan ƙasa ba wata ƙasar masu yanzu ɗauke shi. Yace to me ya shawara? Suka ce waccan bukkar taka da kake sa littafai duk ka kwashe littafan ciki a ɗau da la'ilin a sa an dare mu mucin dagun wuta ya ƙone. Ba fa tun yanzu mai ake yi annabi haka ba. Kaji wasu ice haka za a suka ce, ice to ayi dare yayi Aka je aka ɗeba komai na ciki na malamin, aka bar 'yan takardu da dala'ila, aka cinna wuta, ɗaki kama gagaga, ana yi kuto jama'a. Aka je gunsa, Shehu Jazuli, isori ka fito, dala'ilin ka yana ciki. Izo ce dala'ilin? Eh, ai ni malam nabi. Aka ce ai har da shi a ciki, turakan malam ce, laburaransa ne. Kankace mai duk komai ya ƙone, ga dala'ili ya baki ya ƙone kurmus, kuma shi kaɗai ne a duniya wannan ba a fitar da shi ba. Shehu Jazuli koma guɗe, ya ta bakin ciki, ya ta bakin ciki, ya ce to ni annabi ne wa ba wanne wa ba. Da dare ya yi kamar ƙarfe 2 na kan gadansa a kwance, sai ga Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam ya shigo a hannun Annabi da dala'ilin gashi. Sai ce Jazuli, kai mana hidima, Allah ya karɓa, ni ma na karɓa, kuma wannan sai ya je inda baka je ba kamar inda ka faɗa. Gashi nan kawai gari ka ɗauka ka kai makaranta ka ce a kuma duba. Tashi ka je ka ɗauka. A Jazuli sai ya burgita, yana duba ragaya sai ga dala'ilinsa, irin gume ce alhamdulillah. Allah ya karɓi dala'il ko bai karɓe shi ba? Duk abin da kai wa Annabi in dai da ikilasi ka yin, Allah ya karɓa, magana ta ƙare. An cika a makaranta ana labarin, ashe malam gobara aka yi. Ce eh, Allah ya tsaya ana, ya ce amin. Sai ga Shehu Jazuli ya ce salamu alaikum wa rahmatullah, aka amsa. Sai buɗe jubbarsa, sai ya zaro da la'ili, ce akar makalla, ga dala'ilin nan, jiya ne mafarki Annabi Muhammadu ya zo ya kaya, ce a kama ka kuma duba. To malam fa ce to a daren jiya? Ya ce ƙwarai ko, a daren jiya aka shi. Sai wani ce ya ƙone fa, ya ce to ai Annabi ne ya ce a bayar, zan je in an duba na da. Sai ce a ya ka Jazuli zo, to ai za a shiga matsala. Sai ce buɗe shi muga. Aka buɗe, aka ga shi ne inda wancan iki haka wannan iki. Sai ce a karanta daga farko zuwa ƙarshe mu ji. Malam mai dala'il ya ɗauka rai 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 rai, ba sai aka rinka ɗan shauƙi ba, yana karanto salatin Annabi wancan bayan wannan duk da ya gama. Su wa'annan abokan karatun suka rasa ya za su. Sai ya ce to malam an ce a bashi addu'a. Ya ce a'a, ɗauki abinka ka tafi da shi, kuma wannan littafi naka yayi, kuma na ji abubuwan da ke cikinsa sun yi kyau. Da ya tafi sai suka ce da malam, malam ya kabar ya tafi? Ce Annabi ne fa idamar da shi, kuka kona shi fa, kun gani ba ni na ƙona ba, kuka ƙona. To ai gaskiya ne ya gaya mu, gaskiya ya gaya musu, su suka ƙona da kansu. To ka duba, mun ji na gani ma ni an kayan na gani, da aka tayi za a yi wani aiki, sai aikin ya biyo ta makabartar da Shehu Jazuli ike ciki, kuma na jin duk kun gani a kwanakin baya. Garin abun nan sai aka dan same shi a nan da jini rinka bulbula a jikin Shehu Jazuli. Turagaye suna ɗaukar hoton an zaro shi da kabari, ko ƙasa likafaninsa bata ci ba. Allah bai karɓe shi ba. Eh, har fuskarsa na gani ta yi wani wata irin gashi ya fito ba luwai-luwai na ƙyalli, fuskar nan limbau malam. Masoyin Annabi, wanne wa Annabi hidima, Allah zai ƙyale shi haka? Allah ba zai ƙyale shi haka ba. Amin. Haka na gani kuma wallahi daktoci, profesa profesa suka haɗa kan wannan ciwon, a sa maganin, a yi ɗinkin, sai ya buɗe ya feso jini haka, likafanin irin cika da jini, sun rasa ma ya za su, dole aka ce a bashi haka kamar yi magana. To ka ji fa, to wannan suke wannan hidima. Ala gafarta malam, idan baka riƙe Annabi ka dogara da shi ba, da wa za ka dogara? Ba ka da wata madogara ba mu da ni mu da ma zuciyarmu da Annabi ta dogara, jikinmu da Annabi dogara, to ai ba mu da madogara sama da shi. Da wa zan dogara ba Annabi ba? Ai shine madogara. Wannan Allah yake ma wannan ta goma shin in ba shi ka riƙe ba me za ka yi? Wallahi wa'annan mutanen gaba ɗaya abokan karatun sa dare yayi, sai manzo Allah ya zo musu an farke ce kai da masoyina za ku yi gaba? To ba da shi za ku yi ba, da ni za ku yi kenan. Sai sa hannunsa haka faɗin nan duk irin goga musu da suka waye gari duk sun makance har malamin. Sai Annabi ce ba za ku warke ba sai yawon bakin Jazuli ya shiga cikin idon ku, shine maganin waraka ku, duk duniya bai ba ku magani. Suka wayi gari Su wajen bakwai sai ga su a ƙofar gidan mai Dala'ilu Shehu Jazuli. Kan ya buɗe ƙofa sai ya tadda malamin sa a tsuguna da sauran wa'annan. Cali gafa ta mala ya ce a Jazuli, ai gunka muka zo, ai kai ka zama ɗan fada annabi, mu ko mun zama 'yan fadarka. Ce ya so da kai yawun bakinka za ka tofa a cikin idanmu. Ice to haka aka yi? Ce eh, annabi ne ce kai mana, kuma ni za ka farewa, in ji malamin. Ice ni to malam shi za a farewa, ka ji ba? Izo ya kama hannun mai Jazuli mai Dala'ilu, sai yake gwala nan ina tofa mai yau a wannan da wannan ijizizi, sai idan sawar ibuɗe. Sai aka bulayi ya tofa wannan ita, sai a gama sai malamin ce to kun ga abin da zami mu zo a yi wa Dala'ilin nan da'ira, in kai kai ka be wannan yayi. Yace ni zan fara yi ma a ƙofar gidana za a dasa shi. Wallahi kan kace me sai ga sama da mutum 5,000 a cikin da'irar salatin Annabi Muhammadu. Daga nan fa sai ta fara jonuwa gari gari, sai kuma ƙasa ƙasa ta karɓa. Gashi ya zo Najeriya, ko bai zo mana ba? To ko ina ya shiga, wani soke shi, wani yabe shi. Ni mamakin da nake, abin da aka ce an yi hidima ta annabi, to me na suka? In ba za ka yi ba ƙyale masu yi, haka tsarin addini yake. To ni wallahi har mamakin masu surutu nake akan wannan. Kai ba kai kai ba sosai. Ai na sani, ai nan da shekaru kamar 30 baya, ko da yake nima dai ina ɗan yaro ƙarami. Allah to haka ne mana, in ka ji gwagwarmayar da aka yi akan Dala'ilu wallahi sai kai mamaki. Amma da yake kafin Allah ne ba gashi ba, ta kai fa inda yake hadda Qur'ani haka aka haddace shi. Yanzu ta kai ana darasin Dala'ilu. Na jejje makarantu a gaita, na ga da inda ake darasin Qur'ani haka ake sa allo a yi darasin Dala'il Khairati. Allah ba ya amince ba. Salatin annabi ne. Ya za ka yi wa annabi hidima Allah ya watsar da kai? Mun sha ji ana cewa Abbas ya mafarki da Abu Lahabin. Kawai shi ran da aka yi manzon Allah ne ya murna, ya yanta kuyanga guda ɗaya, shikenan abin da ya taɓa yi a rayuwarsa fa, sai ɗan abubuwa da ibayar. Amma tun daga nan bai kuma komai ba. Amma Abbas ice ne mafarki da shi a cikin wuta, ya je wur wuta ta kama jikinsa. Litinin tana yi lokacin da yake cewa ke soyi ba mata ƙane na Abdullahi kai yaki na yan taki. Wannan farin cikin da ya Allah ya ce ba za a bi farin cikin ta ba haka ba. Ya sa wannan wasu ɗa a bakinsa ya tsotsa, yana tsotsa sai rinka jin kamar madara, sai wannan wutar ta rinka mutuwa, ifita salin alin daga wutar, gashi yana kyalli a bakin kabarinsa. Talata tana ya fara kin annabi, sai Allah ya ce a mai da shi wutas. Ba dan ma dai Allah ne wancan ne faɗa ba, mun sai mu ce kawai dan wuta ne dama. To ai Qur'ani ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab ma agana anu maluhu, sai Allah ya ce sai sala naran wa mra'atuhu fi jidha. Haka Allah ya ce hatta matarsa da ta taimaka ita ma 'yar wuta ce. Shi sa in ka kulla manzon Allah makirci wallahi baka da makoma sai wuta. Wannan ba dan gidansa annabi ne, amma me amfanin sa? Da yan sai mu ce Abu Talib, ai Abu Lahabin, sai mu ce radiyallahu anhu. Amma da ce Abu sai a ce la'anahu Allah, Allah ka tsine masa albarka. Me ya janyo haka? Miƙiyin annabi Muhammad ne. To rayuwarsa ta yi kyau? Ba ta yi kyau ba. Shi sa duk wanda zaka ga yana faɗar kalma akan annabi, to dama Allah ya ƙaddaro asararre ne ɗan asara, kuma shikenan magana ta ƙare. Allah ka bar mu da annabi, Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki, masha Allah.
To alhamdulillah, zan shi kai ƙarshen wannan.
Idan mun zo magana akan sai da Fadimatu Zahra'u, mu muna baka yanda izo daga annabi Muhammad ne. Duk wasu mutane wani ali kisa'i da ali yan kaza, mu ba su muke magana ba. Fadima da martabarta da darajarta da girmanta da matsayin da Allah ya faɗa gwargwado shi muke ƙoƙari mu gaya mutane. Batun mu ce ga wasu mutane yan wata aƙida ko yan wata, ba ruwanmu da su. Mu kawai akan annabi muke tafiya. Kuma Fadimatu Zahra'u duk wanda baya son ta to san baya son manzon Allah. In baka san ahalin gidanta baka san manzon Allah.
Goban Allah ya kai mu, insha Allah, in na manta ma a tuna mu, sai ai bayani akan wafatin nata da wasu abubuwa nata koda kaɗan ne. Tunda Fadima 'yar manzan Allah, ai su ne jagororin duniya, su ne jagororin lahira. Kuma ita tun daga zamaninta, kai tun da manzan Allah ya fati, duk duniya ko namiji ko mace ba a sami matsayin na Fadimatu Zahra'u ba. To ai kai ita Fadima, tsaya ma ka jin gaya ma, ba sahabin da ya kai ta a gun Annabi. Duk girman sahabi na bayan Fadima 'yar manzan Allah. To ai su abokan zama, ita kuma ya ce tsokarsa ce, ya ce ransa ce, ya ce jikinsa ce, ya ce ma shi ne ita, ita ce shi. To da wa za ka haɗa shi kuma? Magana ta ƙare. Sai gobe in ka san ni sai na ɗan tone-tone. Eh, Allah kai mu goban. Eh, Allah kai mu goban, masha Allah.
Salati ga Annabi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله.